Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun Allah ya yi wa Sabuwa rasuwa, jarumar Kannywood, wadda dama a cikin satin nan da ya gabata wannan fitacciyar jarumar Kannywood ta fito neman taimako wajen al'ummar Annabi akan cewar rashin lafiya ya dame ta, sannan kuma ba ta da kuɗin magani, sannan ga kuɗin haya, ga 'ya'yanta duk sun zama matasa ba su da aikin yi. Sai dai wannan taimako da wannan baiwar Allah ta fito nema, lalle abin ya jawo cece-kuce a wannan masana'anta na Kannywood, inda wasu suka fito suka taimaki wannan baiwar Allah, wasu kuma suka fito suna zaginta, inda suke ganin yin hakan da ta yi ta fito ta tona musu asiri ne. Ita dai wannan masana'anta na Kannywood lalle a cikin wata ɗaya an samu aƙalla jarumai mata uku mata wanda suka fito duka suna neman taimako, waɗanda kuma lallai tun daga sun fito suna neman taimakon nan sun iya bakin gwargwadon abin da za su iya ne su taimaki kansu, kuma suka ga cewar ba za su iya ba dole su haɗa da neman taimako. Kuma ko a kwanakin baya akwai wani fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake kira da Malam Na Ta'ala, wanda shi kanshi da abin ya cije sai da ya fito kafafen sada zumunta inda ya zo ya nemi taimako. A ƙarshe kuma shugaban ƙasar Nijar General Tchiani ya ɗauki kimanin kuɗi wajen miliyan 30 inda ya bashi ya ce lallai ya je ya kula da lafiyarsa, sannan kuma idan Allah ya kawo mai sauƙi ya warke to lallai zai biya mai kuɗin jirgi ya zo ƙasar Nijar domin ya gaida mutanen Nijar. To amma kuma a ƙarshe shi ma Malam Na Ta'ala bai yi tsawon kwana ba Allah ya mishi rasuwa. To dama haka take, duk mai rai ya tabbatar da cewar zai mutu, sai dai kawai ko da wani lokaci kana neman sauƙi, domin ko da wani lokaci kamar yadda Hausawa suke cewa ba mutuwa ne ake jin tsoro ba, a'a wahala ake gudu. Ita mutuwa ta zama dole, to amma dai har mutuwa ita kanta ana tsoronta, domin inda akwai yadda za a guje mata ɗin lallai dole za a guje mata. To sai dai babu yadda za ka guje mata in dai kana da rai fa, dole watan wata rana sai an wayi gari ka mutu. Sai dai kawai ka ji an ce lallai Allah ya yi mishi, Allah wane ya yi mishi tsawon kwana kafin ya rasu. Ita wannan masana'anta na Kannywood a shekarun baya lokacin da aka buɗe wannan harka za ka ga mutane da dama suna ƙyamarta, wanda za ka ga wani komai za a iya bashi ba zai iya shiga wannan masana'anta ba. Yanzu ko mutane idan su rufe ne su shiga wannan masana'anta domin dai su shahara, su kuma 'yan mata musamman su samu samari a tallata duniya ta san su, inda za su dinga samun kuɗin shiga, tunda za ka ga mafi yawanci ko masu kuɗi a wannan masana'anta na Kannywood za ka ga mafi yawanci 'yan mata ne su suke samun kuɗi, amma za ka ga magidanta wanda suke tsofaffi ba sa samun komai. Sannan kuma za ka ga su kansu wanda suke manyan mata magidanta za ka ga su ma a wannan sana'a ba sa samun komai, domin masoyansu ba sa kula da su, tunda mafi yawanci za ka ga duk wani abu da ake yanzu a faɗin duniyar nan za ka ga ba dan Allah ake yin sa ba, mafi yawanci ana yin sa ne kawai don wata biyan buƙata na daban. To shi yasa kake ganin su tsofaffin mata irin wannan mafi yawanci idan sun shiga wannan sana'a kamar yadda suke faɗa ana ba su 2,000 3,000 ne shine ake ba su, kuma irin wannan kuɗaɗe da ake ba su ko asalin lalle ba za su iya riƙe kansu ba. To dole shi yasa kake ganin idan ciwo ya kama mutum wanda ake buƙatar kuɗaɗe masu ɗimbin yawa kake ganin sai ya fito ya nemi taimako. Sannan kuma wai su 'yan wannan masana'anta ba su taimake shi ba, in ya fito kuma ya nemi taimako sai su ce ya tona masa asiri, wanda kuma abin ba haka yake ba. A kowace sana'a da gani ta duniya lalle idan kana wannan sana'a wanda yake kuke sana'an nan idan har ya san ka in ya ga dama zai iya taimakon ka, in kuma ya ga bai ga dama ba zai iya taimakon ka ba. Sannan kuma ai kai ba laifi ba ne idan ka ga baka da shi ka fito ka nemi taimako, domin babu wanda ya fi ƙarfin a taimake shi. Duk kuɗinka a duniya lalle wani zai iya taimakon ka, sannan duk talaucin ka kai ma za ka iya taimakon wani. Wannan kadara ce, haka Allah ya riga ya tsara. Kuma yanzu lokacin da babu kafafen sada zumunta da dama mutane idan suna yin ciwo lallai sai dai a je masallatai ko kasuwanni a nema musu taimako. To yanzu kuma Allah ya riga ya kawo sauƙi, idan kana Najeriya idan ka saki bidiyon ka na neman taimako duk inda mutum yake a faɗin duniya zai iya kallon wannan bidiyo, sannan kuma ga lamba account nan zai iya turo ma kuɗi ba tare da kai ka san shi ba, shi ma bai san ka ba. Kaga wannan sauƙi ne Allah ya riga ya kawo. Domin wannan harka ta kafafen sada zumunta zuwan ta ƙasar nan tamu Najeriya, wasu da dama sai dai wannan harka sun zama manya-manyan masu kuɗi, wasu kuma da dama sai dai wannan harka lalle sun zama matalauta, wasu kuma sanadiyar wannan harkar ma lalle an kama su suna gidajen yara a ɗaure. Domin shi za ka ga ɗan Najeriya ko da wani lokaci bai da basirar da zai ƙirƙiro abu, amma kuma duk lokacin da wani ya ƙoƙari ƙirƙiro wannan abun za ka ga ɗan Najeriya Allah Allah yake shiga cikin wannan al'amari ya lalata shi. To abin da ke damun mutanen mu kenan, tunda yanzu wannan harkar kafafen sada zumunta za ka ga wani ya zo ya buɗe, namiji ne amma sai ya buɗe da sunan mace inda zai dinga damfarar maza, kuma sanadiyar haka sai ka ga wani ya yi tracking ɗinsa, inda a ƙarshe kuma an kamo shi, wai daga baya sai ce ai yayi da na san abin da ya aikata, Babu magana da na sani. Tun farko idan ka san wannan abin cewar ba mai kyau ne ba, to kaka ka sake kai kuskuren aikata shi. Idan kuma haka ka sake kai kuskure ka aikata wannan abu, to kaga ba duk abin da ya zo same ka, kai ne ka ja ma kanka, ba wanda ya ja maka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Yadda ka yi tambaya dangane da maganar tafiyar APC, ni ba ina magana cewar ko a gidan kuma na fita jam'iyyar APC ba. Har yanzu ni dan APC ne. Ni magana guda ɗaya ce wadda nake yi. Da mu aka kafa ta tun daga farkonta zuwa yanzu. Mun yi kamfen da jikinmu, mun bi shugaban ƙasa. Duk inda za a je kamfen da mu aka je aka yi, da mu kuma aka yi door to door.
Wancan ko wannan?
Har waccan, tun daga tafiyar duk da aka fara magana tafiyar APC nake ma magana.
Ba ka rawa ke da kai ba?
Ba na rawa kuma ban yi rawa ba. Kuma har yanzu a maganar da nake gaya ma ba rawa ne ba ko ina ce ma na fita. Ina magana ne akan mun yi tafiyar jam'iyyar APC a matsayina na jarumi daga Kannywood, wanda ɓangaren mu daban aka ɗauke mu aka rubuta sunayenmu, sunayenmu babu inda bai je ba a sama. Har ofis ɗin Nuhu Ribadu da kake magana, mai ba shugaban ƙasa shawara, mun san cewa yana tafiya da mu kuma yana tare da mu. Ba kuma ina magana cewa ko a ya zubar da mu ko ya ban mu a baya ko bai mana wani abu ba. A ina magana a kankin kaina da na saka kuɗi na na zuba ne kamfen ɗin tafiyar Tinubu. Kuma wanda aikin gashi nan a zahiri, in wasu ba su gani ba kuma aikin yana nan, in ma ana da buƙata a gani aikin yana nan, wanda na saka kuɗi na, ni ne na saka kuɗi na na yi.
Wato an cika da bataliyar jama'a da yawa bayan kai ɗin ma ƙungiyar ka, an ce gari guda ce ƙungiyar.
A to ai Ai ba za su kirgu ba, tunda kowa da wanda yake ƙauna, duk jaruman da ka sani, ko mawaki ko mai drama ko kuma duk wani wanda yake ya shafi harkar media, yana da magoya bayansa, yana da mutane.
kai mutum dubu nawa misali ƙungiyar? Kenan.
Yawa, ni ma ina da mutane na wanda yake nadimin da'iman, wanda suke a jikina, wanda muke tafiya tare da su ko da yaushe, da kuma na gari wanda muka zo muka yi maganar tafiyan nan, muka haɗa abubuwa da yawa. Ni da na tashi ma yin kamfen ɗin na Tinubu, sai da na saka Yarabawa da Inyamurai da Hausawa da ainihin Fulani, wanda muka zo muka yi suna maganganu, wani kowa da irin yarensa, yadda 'yan uwansu za su ji yaren, akan yadda za a nuna wa mutane tafiyar, yadda za a amfana da ita gaba ɗaya a ƙasa, da kuma mu da muka yi wahalar. Sai kuma kash ash wash, mun yi tafiyar, ni har yanzu da na kashe kuɗi na nai ban samu komai ba.
Subhanallah.
Shine ni abin da nake magana, wanda a maganar tafiyar bayan ƙungiyoyinmu akwai wanda ake suke tafiya da ƙungiyoyinmu. In an magana ƙungiyarmu wanda suka wahalta, za a ce to gashi nan a yi musu abin da ya kamata, tunda kaga ba zai yiwu a ce kowa da kowa ya tafi can sama wai sai ya je neman wani abu ba. A muna da waɗanda ake wakiltawa akan harkar mu'amalar. To sun saka son zuciya a ciki da damfara a cikin tafiyar.
Aka ce ana kuma dan tuturo abubuwan saƙuna irin buhunan shinkafa da kuɗaɗe, ba taɓa kama wani abu?
Ai ba ita ce matsalata ba. Ni maganar da nake, maganar aikin da na yi dan na samu wani abu na yi.
A ganka kai ma kamar da
A ganni na yi kuma a san da ni, a san ina cikin tafiyar APC, ban samu komai ba, babu. Yawa, shine ni maganar da nake yi.
To yanzu misali irin me kiran ka irin ga shugaban da kan shugaban kasa, abin da irin kan shi mai gano?
To ai shi kansa shugaban kasa ba wai shi yake sallaman mutane ba, haka ne?
Akwai wakilai.
Akwai wakilansa, ko ba haka ba? Su kuma wakilansa su ma suna da wakilansu. To ina kira ga duk wani wanda zai faɗa a ji, don Allah da Annabi sai a duba mun lamarin nan akan wannan maganar tafiyar da ni. Shine ni maganar da nake.
Masha Allah. To jama'a, gashi nan mun zo gurin babban jarumin mu masana'antar Kano, shirya fina-finan Kannywood, Musa, wanda Musa dai ba ɓoye ba ne a wurin ku, domin ɗan gwagwarmaya ne shi. Ba inda ba a kira shi ba akan yayi nan yayi nan yayi, ita shi ba zai yi rawa ba, ba zai yi rawa ba ko?
Gaskiya ne.
Ka tsaya tsayin da ka kuma irin wani abin da ake dama tun da soyayya ta ka ai kai ma a ce kai ma ka kasa dan wani abu daga cikin abin naka, shine makarin soyayyar.
Gaskiya ne.
To yanzu mun gode, in Allah da za mu ƙara ne maka a karo na biyu insha Allah, sai ƙara ba mu lokaci sai mu ƙara samun ka.
To wannan lokaci kuma ku ne idan kuka shirya kuke da buƙata ta, zan yi magana akan Tafiyar APC da na yi na saka kuɗi na, ba wai na fita ko ina yi rawa ba ne, a'a, na yi magana ne ko kuma in ce ina magana akan kuɗi na da na saka ne tafiyar APC dan na samu, kuma ban samu komai ba. Ni akan haka nake.
Wani kuɗin naka ya kai miliyan nawa misali?
Ai to ai kai ba kai zaka tambayan ya kai su wanda aka yi aikin su za su san cewa nawa aka kashe.
Ai sai ƙara ka riba ko ba gaskiya?
A ai ba maganar riba ba ce, ina nuna ma ne su wanda aka yi abin dan su, su ne ya kamata da al'umma, tunda al'umma su ne shaida, su za su gane irin wahalhalun da mutum ya yi da abin da ya kashe. Ai eh shine.
Wannan ce insha Allah za mu ƙara neman ka very soon insha Allah.
To ba laifi, ina godiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muke samun labarin sabuwa ta Daɗin Kowa, Allah ya mata rasuwa. Ita ma Allah ya ɗauki ranta. Ashe duk wannan bidiyoyin da ta fito tana yi na neman taimako na bankwana take ta yi. La haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya gafarta miki. Amma magana ta gaskiya, shugabanninmu na masana'antar Kannywood, tsakani ga Allah ba kwa taimako. Ba kwa taimako. Baiwar Allah nan ta fito ta amayar da abin da ke cikin ranta, amma an kasa taimaka mata. Wata iriyar rayuwa ne wannan? Ko da yaushe mun fi gane mu rinka kyautar riya. Shugabanninmu na Kannywood in ba kyautar riya ba, ba abin da suka iya wai. Sun koma 'yan siyasa su ma. Da dina ake yi suka tabbatar da kyamara tana kallon su, ana duniya na kallon su, yanzu zaka ga ana kyautar 500,000, miliyan 1, miliyan 2. Amma ga inda zaka ba da sadakatu jariya wanda lada za ta bi ka har ranar tashin alkiyama, kana samun lada ka taimaki majinyaci mara lafiya, amma mutum har ya roƙi taimako a kasa taimaka mashi. Ba za ka taɓa neman taimako tsakaninka da mutum ya taimaka maka ba sai ya san cewa duniya za ta gani ta yaba mashi, a san cewa ya yi kyauta don riya ba don Allah ba. Which kind of this bad life be this? Tsakani ga Allah akwai matsala a masana'antar nan ta Kannywood, duk da cewa ba wai iya Kannywood ba ne, ga baki ɗaya duniya haka aka koma ba a taimako don Allah. Amma baiwa Allah na yadda ta fito ta nemi taimako, ya kamata a ce an taimaka mata, duk da cewa lokacinta da yayi, amma abin nan bai daɗi ba wallahi ko kaɗan. Haba,